Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rai Biyu, kashi na 14. Muna dab da ƙare secondary school ni da Salima, Hajiya ta samu labarin cewa Baba gadi yake a wani gida. Babu irin bala'in da bata mishi ba, ciki har da zancen za ta tsine masa idan bai dawo gida ba. Wai inna za ta kai shi ta baro shi, yana biye zancen mace. A dole ta sa Baba ya tattara ya koma gida, sai dai bai zauna a gidan ba, sai ya kama mana haya kusa da su inda muke zaune har yanzu. Ni kuma aka bar ni a nan da sunan idan na gama zana jarabawa ta za a maida ni gida. Bayan mun gama zana jarabawa ta fito ta yi kyau, a lokacin ne dan wani mai kuɗi ya fito neman auren Salima. Alhaji Ɗahiru ya yi na'am ya sallama masa da sharaɗin zai jira ta ta ƙare karatunta na gaba. A lokacin shi kansa yaron bai kammala karatunsa da yake ba. Bayan sati ɗaya da faruwar haka sai Yaya Jamal ya fara min zancen aure. Ni kuma ina jin tsoro saboda ina ganin kamar iyayensa ba za su bari ba. Sai na nuna masa ba na son sa. Duk abin da muke tsakaninmu ne iyayensa ba su sani ba. Har Salima ma da ta zame min jinin jikina ban taɓa labarta mata ba. Shi ma kuma bai taɓa nuna kowa ba. Bayan takardunmu sun fito sai Alhaji Ɗahiru wanda muke kira da Dadi ya turo mu gida ni da Salima. Bayan ya cika mana bayan mota da abinci, a lokacin an haifi Sakina har ta soma wayo. Watan mu ɗaya muka koma garin Abuja saboda sabo sai zaman Sokoto yawa Salima wuya. Ni kan ban so haka ba, sai dai babu yadda zan yi. Tunda mun zo tare dole mu koma tare. Bayan mun koma da sati ɗaya na sake dawowa. Alhaji Ɗahiru ne ya sa ya Jamal ya rako ni har gida, sai dai wannan karan tafiyar jirgi muka yi. Saboda ya Jamal ya ce shi ba zai iya bin mota har zuwa Sokoto ba. Kwanansa ɗaya ya koma, ni kuma na zauna a nan har tsawon wata 3. A lokacin mahaifina yana sana'a siyar da itace a ƙofar gida. Wata rana mu cinye ribar, wata rana kuma Allah ya buɗo mana. Haka muke ta faɗi tashin rayuwa, ga masu neman aure na sai fitowa suke. Kwatsam Alhaji Ɗahiru ya kira ya ce a sanar mini ya samo mana gurbin karatun lafiya a ƙasar Birtaniya, wato London. Cikin sati ɗaya na shirya na koma Abuja. Duk wani shirye-shirye ina can aka yi shi. Bayan kamar wata ɗaya da 'yan kwanaki aka kammala komai. Sai da na koma gida na yi wasu inna ban kwana. A lokacin ne Yakumba ta so ta hana ni zuwa saboda ganin take kamar siyar da ni za a yi ko kuma wani abu makamancin haka. Kamar a mafarki na fara karatu a City University of London. Ƙasar da ban taɓa mafarkin zuwa ba. Ƙasar da nake ji a labarai da kuma jaridu. Birtaniya ƙasar Turawa ce wacce ba ta da matsatsi akan addinin kowa a wancan lokacin. Ba koyaushe nake irin shigarsu ba, wato shigar ƙananan kaya. Na fi saka doguwar rigar atamfa ko kuma abaya, sai na saka ƙaramin ɗankwali ko hula ne rolin ɗin kaina da shi. Ɗakinmu ɗaya da Salima da kuma wata tsohuwar ɗaliban makarantar wato Farida, wacce 'yar asalin jihar Bauchi ce. Cikin ƙanƙanin lokaci muka saba da Farida duk da kasancewar ba gurin karatunmu ɗaya ba. Ranar da muka fara zuwa lab, wani babban likita muka tarar ɗan Najeriya, ɗan asalin garin Kaduna, wato Dr. Jibril Bashir Makama. Sai da ya fara gabatar mana da kansa sannan ya soma ba mu darasi tare da nuna mana wasu abubuwa na zahiri. Tunda idona suka sauka a kan shi, sai ya tafi da imanina da duk wani tunani da nutsuwata. Jibril na da kyau, wanda ba za ka iya tantance shi a cikin 'ya'yan Turawa ko Larabawa ba. Fatarsa fara ce fes, gashi da tsayi, hancinsa ya sauko. A ƙasan hancinsa an yanka masa madaidaicin baki, fuskarsa na da ɗan faɗi. Yana da manyan ido, sai dai ba farare ne ba, suna da ɗan sirkin ja. A gefen wuyansa tatu ɗin taurari ne aka jera masa har cikin bayansa. Hankalina baya kan abin da yake koyar da mu, yana kansa. Duk wani kyaftawar idonsa kirgawa nake, ina haddace yadda bakinsa yake motsi da turancin da yake watsowa kamar baturen Birtaniya. Duk bayan daƙiƙu sai na limshe ido saboda ƙamshin turarensa da ya cika lab ɗin. Murmushi nake masa ba tare da na san ina yi ba, har sai da ya daka min tsawa. Ke kurma! A firgice na dawo hayyaci na cike da kunya. Ƙasa-ƙasa nake kallon wata abokiyar karatuna, Catherine Williams, wacce ta soma min dariya ita da wasu da ke kusa da ni. Tun daga lokacin ban da tunani sai nashi, mafarki na nashi ne. Duk wani abu da zai kusantar da ni gare shi, nakan yi ƙoƙarin aikata shi. Duk hanyar da zan gan shi ita nake bi. Sai dai na kula babu ruwansa da sha'anin kula mata, hakan yasa na fara tunanin ko yana da mata ne. Salima da kanta ta lura da yadda nake ta rawar jiki da kuma son zancensa. Idan kuma wata macen ta kalle shi sai na ji kamar na je na shaƙe ta. A gurin Salima nake samun labarinsa, kasancewarta ta san shi farin sani, wai ɗan abokin daɗi ne. Na yi mamakin da ban san shi ba duk tsawon zamana a gidan. Duk da kasancewar na san mahaifinsa, amma ban taɓa kawo wa zuciyata shi ɗansa ba ne. Sai dai duk wani mummunan hali nashi na wulaƙanci da rashin son mutane ta hanyar Farida nake jinsa, saboda ta riga mu zuwa makarantar.
Duk wani abu da ya dangance shi ta san shi sosai. Salima ce ta labarta min cewa Jibril shine ɗa na uku a gurin mahaifinsa, kuma ɗa na farko a gurin mahaifiyarsa, kasancewar ta amarya. Yana da kishiyar uwa wacce ita ce ke da 'ya'ya da yawa, kuma ita ta riƙe shi a hannunta ya tashi. A gurin haihuwa Allah ya karɓi ran mahaifiyarsa, wannan yasa mahaifinsa yake son shi kuma yake tausayin shi, domin ko da Jibril ya buɗe ido bai san mahaifiyarsa ba sai kishiyar uwarsa. Wata rana da muka yi practical akan thigh surgery ya yaba min sosai kuma ya nuna jin daɗinsa akan yadda na mai da hankali sosai. A ranar kasa bacci ne saboda farin ciki. Duk bayan minti 1, 2 zuwa 3 fuskarsa nake gani. Hakan ya sa na ƙara mai da hankali akan karatuna. Da muka samu hutu sai muka soma shirin ziyartar gida, kasancewar dukkanmu mun yi marmarin gida. Saboda haka ana hutu muka shirya muka dawo gida. Bayan mun dawo Abuja da kwana 2 na fara shirye-shiryen zuwa gida Sokoto domin ganin iyayena. Ranar da na je kitso na dawo sai Daɗi ya aiko yana kirana. A ɓangarensa na same shi tare da Momi Aisha, wato hajiyarmu. Da sallama na shiga, bayan na gaishe sa sai na mai da kaina ƙasa ina wasa da kafet, zuciyata cike da son jin dalilin kiran nawa. Da farko na yi tunanin akan tafiya ta ne Sokoto ko kuma karatuna. Wataƙila zai ce na haƙura har sai mun sake samun hutu ne ko kuma wani abin. Haka ne ta sake-sake kamun na ji abin da Daɗi yake faɗa. Nawara, ko akwai wani wanda kike so, ko kuma iyayenki suna son su haɗa ki da wani? Na yi mamaki da jin wannan tambayar. A take Jamal ya faɗo min a raina, na fara tunanin ko ya faɗa wa Daɗi wani abin ne. Ko shi yasa tun da na zo ban gan shi ba. Cikin nutsuwa da ladabi na ɗaga kai na kalle shi na ce, "A'a, babu Daɗi." Masha Allah. Ya faɗa yana sauke ajiyar zuciya da ke nuna ya ji daɗin hakan. Ya gyara zamansa yana fuskanta ta sannan ya ce, "Alhaji Bashir Makama amini na ne, tare muka taso, tare muke duk wani abu da ya shafi siyasa ko kasuwanci. Bai fiye zama a garin Abuja ba ne, shi yasa baki waye shi sosai ba. Ya fi zama a Kaduna wato mahaifarsa, sai kuma garuruwan da yake gabatar da kasuwancinsa. 'Yan kwanakin baya mun tattauna da shi akan ɗansa, yana son ya haɗa zuri'a da ni. Ni kuma sai na duba duk cikin 'ya'yana na ga babu wacce ta dace da shi sai ke. Na yi hakan ne ba don komai ba, sai don na sama miki rayuwa mai kyau da nagarta. Na san idan har kika auri ɗansa za ki ji daɗi sosai, saboda yaron yana da aiki, ba irin 'ya'yan masu kuɗin nan ba ne shashashu, kuma yana son yaronsa sosai. Matsalarsa ɗaya, baya son zaman da ɗan nasa yake a waje, kuma baya son yarinyar da yake tare da ita." Sosai na ji abin babu daɗi, duk da bani da wanda zan fitar a lokacin na ce gashi shi nake so. Amma hakan ya sa na ji babu daɗi. Sai dai ban yarda na nuna masa ba, domin na san ba zai zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. Aikin san Alhaji Bashir ko? To ɗansa da yake waje yana aiki. Ta hanyarsa ne ma dadinku ya samo muku gurbin da kuke karatu. Na san ba za ki rasa sanin Jibril ba, don an ce a makarantar ku yake koyarwa. Kuma a can za ku zauna har sai kin kammala karatunki sannan za ku dawo gida gaba ɗaya. Wannan karan Momi ce ta yi magana da ta kwantar min da hankali kuma ta saka ni farin ciki. Cikin tsantsan ladabi na ɗago na kalli Daɗi na ce, "Ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da ni ba, ni kuma ba zan taɓa butulce maka ba. Ko wuta ka kunna ka ce na je na shiga, zan shiga na ƙone kaina, balle aure. Fata na Allah ya sa haka shine alheri." Ya ji daɗin furucina har ma ya sa min albarka shi da Momi, sannan na taso zuciyata cike fal da farin ciki na dawo sashinmu. Jikina har rawa yake na labarta wa Salima abin da ake ciki. Ita ma ta yi farin ciki sosai, sai dai sai da na yi mata magiyar kar ta faɗa wa kowa kuma kar ta nuna Daɗi ina son sa, sannan ta min alƙawarin haka. Bayan kwana ɗaya muka yi shirin zuwa Sokoto ni da Salima, wannan karan ma jirgi muka bi. Inna ta yi farin cikin ganin mu sosai, ni kaina ban san na canza ba sai wannan lokacin. Na yi mamaki da Inna ta ƙara haihuwa ba tare da ta ƙara wasu shekaru 5 ɗin ba, kuma a ce har an yi sunan Jamila ba a faɗa min ba. Dare muke rayawa ni da Salima muna labartawa Inna da Baba rayuwar waje. Habiba kan ta shige cikina, tare muke kwana a shimfiɗa ɗaya. A wannan lokacin ne na samu damar ziyartar abokaina waɗanda muka taso tare da kuma waɗanda muka yi makarantar Islamiyya da boko tare kafin tafiya ta Abuja. Ciki har da Zinatu da Baraka da kuma Jidda, a lokacin duka muna unguwa ɗaya kamun su Zinatu su koma Kwara Road Gawon Nama. Wasu ba sa yarda ina karatu a waje saboda suna ganin mahaifina ba kowa ba ne, kuma ba kowane mai arziki ba ne zai iya mana abin da Daɗi ya mana. In nake labarta min yadda ake ta tsegumin mu a unguwa, wai saboda kwaɗayin abin duniya sun sayar da mutuncin ‘yarsu, sun yarda na je ne karatun gaba da sakandare da aka ce ana yi. A cewar su wai baba ya ƙiya min aure, jira yake sai na gama karatu sai mai kuɗi ya zo ya aure ni. Ni kaina magana bata min daɗi ba, kuma dama na san za a samu haka. Mutane ba za su taimake ka ba, idan kuma wani ya tallafa wa rayuwarka sai su koma gefe su ta zagin ka, suna ganin hakan bai dace ba.
Sai da muka yi sati 2 a Sokoto ana sauran kwana 3 mu koma Abuja. Baba ya shigo ya same ni a ɗaki. Lokacin ina ni kaɗai ya soma labarta min magana da daɗi ya yi masa. Ganin na ƙi cewa komai ya sa ya kira inna, suka saka ni a gaba akan ina son haka ko kuma bana so, domin shi ba zai yarda a yi min auren dole ba. Ni kuma na yi shiru ban amsa ba. Hakan ne ya tabbatar masa da ina so ɗin, kamar yadda Annabi ya faɗa, shirin budurwa shine amsarta. To, amma dai ya san ke ba 'yar Alhaji ba ce ko? Saboda ba na son a yi abu daga baya ya zo ya dawo na rashin daɗi. Wallahi ban sani ba, amma na san ba zai rasa faɗa masa ba. Idan ma bai faɗa masa ba, ni zan buƙaci ya faɗa masa. Ƙara ya san ko ke wace ce, gudun kar sai an yi abu wani abu ya biyo baya. Kuma ni ina son ya san mu talakawa ne, ba masu kuɗi ba ne. Idan ya ji zai iya auren ki a haka? Walillahi alhamdu. Idan kuma ya ce sai 'yar masu kuɗi, sai mu jira Allah ya kawo miki nagari. Hakan shi ya fi, Allah zai zaɓa miki abin da ya fi alkhairi, cewar inna. Ni dai ban ce komai ba, Allah kawai nake roƙo ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Bayan mun koma Abuja, momi take faɗa min wai satin nan Jibril zai dawo, don haka na shirya tarbansa a kowane lokaci. A lokacin hutun mu saura sati 3 ya ƙare. Shiru shiru Jibril bai zo ba da sunan ganin matar da zai aura. Hakan ya tabbatar min da cewa shi ma baya son auren, wataƙila shi ma an masa yadda aka min ne, wato haɗi. Bayan sati ɗaya, momi ta ce mu shirya ni da Salima za mu je Area 1 gurin abokin daɗi mu karɓo saƙo. Duk kalar tufafin da na saka sai momi ta ce ba su yi ba, na je na canza. Kuma ni kaɗai take cewa ban da Salima. Daga ƙarshe sai ta shigo ɗakin da kanta ta zaɓa min tufafin da zan saka, kuma ta sa na canza kwalliyar fuskata, na feshe jikina da turare, sannan ta kira direba ta ce ya kai mu. Na samu kaina da faɗuwar gaba sanin gidan su Jibril ne za mu je. Sai dai ko da wasa ban kawo raina cewa zan je mu gaisa ba ne. Iya abin da na zata za mu je karɓo saƙo ne, kuma wataƙila yana gidan, shi yasa take so ne kwalliya ta yadda ko da ya ganni ba zai raina ni ba. Amma abin mamaki, bayan mun isa gidan mun gaisa da Hajiya Zainab, wato kishiyar mahaifiyarsa, sai aka nuna min wani falo wai na shiga za mu gaisa da Jibril. Na ji babu daɗi duk da kasancewar ina son shi, amma sai nake ganin kamar hakan bai dace ba. Shi da yake namiji ya kasa zuwa ya ganni, sai ni da nake mace za a ce na je mu gaisa? Ba zan iya mata musu ba, tunda ita a tunaninta momi ta faɗa min haka tun gida. Da sallama na shiga, muryata can ƙasa-ƙasa, amma bai amsa min ba, kuma bai ɗago ya kalle ni ba, yana ta aikin danna wayarsa, fuskarsa a haɗe kamar hadari. Turarensa ne ya saka na ji babu daɗi har na zauna ba tare da ya ban izini ba. Tun daga kaina har ƙafafuwana ya kalle ni, sannan ya jinginar da kansa yana taɓe baki ya ce, Ke kuma haka tarbiyyar gidanku take? Mata su suke zuwa hira da kansu? Ke ko wace irin mace ce? Gaskiya kin cika arha da yawa, abun har cikin gida? Ni ma ba a faɗa min da kai zan gana ba, saƙo aka ce min zan karɓa, shi yasa har na zo, da ko mayafi na baka isa ka gani a gidan nan ba. Na bashi amsa kai tsaye, sai ya tashi zaune yana taɓe baki tare da ci gaba da kallona. Da gaske? Kuma kika ci kwalliya haka? A tunaninki zan ga kyanki? Wanda yake son ki zai iya yaba kyanki, amma ba ni ba, dan ni kamar baƙin maciji kike a gurina. Ki taimaki rayuwarki baiwa Allah, ki ce ba kya sona. Wallahi zan biya ki ko nawa kike so. Kai me yasa ba za ka taimaki rayuwarka ka faɗa mahaifinka cewar ba ka so na ba? Ya miƙe tsaye yana zuba hannayensa a aljihu ya nufi windo. Ban san ko sau nawa zan faɗa masa ya yarda ba. Wallahi na faɗa masa kuma na ƙara. Duk macen da ba Aisha ba, ni ba na son ta. Amma mahaifina ya tsaya kai da fata akan sai na auro wata. Ya neman min auren 'yar gidan Alhaji Ɗahiru ne saboda yana yaba tarbiyyar gidan kuma yana son zumuncin su ya ƙara ƙulluwa. To kuma sai ya ga cewa ke ba ma 'yar shi ba ce. Jin wannan ya sa mahaifina ya ɗaga min ƙafa. Amma Alhaji Ɗahiru ya dage akan shi yana son a yi, har da cewa wai baya son auren ya ɗauki lokaci. Aurena da ke baiwa Allah ba alheri ba ne, domin ni har ga Allah ba na son ki. Ke bari ma na miki wasu tambayoyi. Shin za ki iya auren namijin da ya taɓa kusantar wata mace kamin ke? Za ki iya auren namijin da ya taɓa sanin wata macen kamin ke? Za ki iya zama da namijin da zuciyarsa da gangar jikinsa duk na wata macen ne? Za ki iya? Na girgiza masa kai. A'a, ba zan iya ba. Ba zan iya auren namijin da bai san ƙimar zaɓin iyayensa ba. Ya matso kusa da ni cikin ɓacin rai, ya riƙe fuska ta ya soma magana cikin murya mai amsa amo biyu. Ke har kin isa? Ke iyayenki sun san ƙimar ki ne za su bar ki a hannun wani saboda kwaɗayin abin duniya bayan ba ku haɗa komai da shi ba daga gadi? Wallahi idan kika sake kika aure ni, to rayuwarki tana cikin matsala. Sai kin gwammace kiɗa da karatu. Duk wanda ya ce zai raba ni da Aisha ba zai sha da daɗi ba. Ya ciro wayarsa da ɗaya hannunsa ya nuna min hoton da ke gaban wayarsa. Yana matsar min fuska iya ƙarfinsa. A A nan na fara kokawar kubcewa, amma na kasa. Wannan matar ta fiye min keso 100,000. Don haka karki yaudari zuciyarki. Kar kwaɗayin abin duniya ya sa ki salwantar da rayuwarki. Ni da ke kamar rai biyu ne, wuta da ruwa. Ba za mu taɓa haɗuwa ba, sha sha sha. Yana kaiwa nan ya wurgar da ni a saman manyan kushin ya ficewarsa cikin zafin rai. Ni kuma na tashi zaune da sauri ina taɓa bakina wanda nake tunanin ya fara jini saboda zugin da yake min. Na kusa minti 10 a falon sannan na fito ina ta ƙoƙarin ɓoye abin da yake fuskata. Ban tarar da Salima a falon ba, sai Hajiya Zainab da yaranta 'yan mata waɗanda ke min kallon uku saura kwata. Direba zai mai da ke gida, Salima ta koma ta ni saboda an kira daɗin ku da lafiya. Gabana ya faɗi sosai. Me ya samu daɗi? Ina tambayar kaina har na fito harabar gidan. Na nufi inda direba yake, na shiga bayan motar. Sai ga wata budurwa ta zo da jakukuna ta saka min a motar, sannan direba ya kama hanyar gida da ni. Tun kamun mu isa gida na fara hawaye saboda tunanin abin da ya samu daɗi da kuma baƙin cikin abin da Jibrin ya min. To, abokan hira, a yi haƙuri yau dai a taƙaice na kawo labari saboda abubuwa sun min yawa. Don haka a yi haƙuri da abin da ya samu. Ku ci gaba da kasancewa da ni a gobe insha Allahu inda za mu ci gaba da kawo labarin Nawwara. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.